Duk sanda mutum yake da buƙata a wajen Allah, yake roƙon Allah, to addu'arsa tana ƙara ƙima, tana kusa da a karɓe ta idan ya siffanta da san alkhairi ga sauran mutane. Saboda me? Su bayan Allah na Ibrahim da Ismail suna addu'a ne yanzu, amma sai suka sanya mutanen duniya, suka dinga mazuriyarsu addu'a, suka dinga kaza, suka dinga kaza, ba su kaɗai ba. Wannan yana nuna tsarkin zuciya da kuma rashin tsatsa a cikin zuciya. Ashe so da yawa addu'o'in da muke yi ba a karɓa ne saboda tsatsar da ke cikin zukatanmu akan wasu daga cikin 'yan uwanmu. Saboda haka idan kana so ko kina son addu'o'inki su riƙa karɓuwa, Allah ya riƙa sauraron addu'o'inmu, to daga cikin abin da za mu siffanta da shi shine kar ka yadda ka siffanta da dattin zuciya da jin haushin alkhairin da wani zai samu. Saboda me? Kai fa yanzu kana roƙon Allah ya baka wani alkhairi ne, to kuma sai kake jin haushin an ba wani alkhairi, to ya za a baka? Ai bai kamata ba ko a hankalce. An ba wani alkhairi sai kake jin haushi, kuma yanzu kuma kai kuma kake roƙon a baka alkhairi, ba zai yiwu ba. Saboda haka idan mutum yana so ya addu'arsa ta samu matsayi, ta samu karɓuwa, to ya kasance duk wani alkhairin da wani zai samu kar ka ji kyashi a cikin zuciyarka. To sai a yi maka aljaza'u min jinsil amal, kai ma sai a saka maka da kyakkyawan nufinka. Kana fatan alkhairi ga mutane, to kai ma sai Allah ya an gizo maka, an tayo maka alkhairi.